أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu da zamantakewanmu tsakaninmu da iyalanmu. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya datar da mu. A shekaran jiya ko wani abu makamancin haka mun yi bayani akan abin da ya shafi basir. Basir mai tsiro, muka ce ga mayuka da za a haɗa a yi amfani da shi domin wannan basir ya kauce. Shi basir abu ne wanda yake zafi a cikin jikin ɗan adam. Yanzu ƙasashen Afirka, abin da ya shafi Nijar, Ghana, Mali, Cote d'Ivoire, za ka ji suna ce maka maganin zafi. Zafi za ka ji suna faɗa, maganin zafi, ba basir za ka ji suna faɗa ba, domin shi zafi ne. To wannan zafi idan ya zamanto ana amfani da abin da ya shafi zafi, to an dingi tafiya a haka kenan, sai dai kai ta shan magani babu wata natija da za ka gani. Ka ga wata natija na wai amfanin wannan magani da kake sha ba za ka samu ba, ɗan uwa. So amma idan ka kiyaye abubuwan da ake faɗa wanda suke tada zafin, to za ka zauna lafiya. Na sha gaya muku, idan basir bai yi tsiro ba, abubuwan nan guda huɗu idan kuka kauce musu, kuka kiyaye su, za ku rabu da basir. Zafin nan na ciki da yake sa kumburin ciki, zafi da yake sa fitar iska, zafi da yake sa rashin cin abinci, zafi da yake sa idan ka je bayan gida ba ka iyawa, zafi da yake sa idan ka je bayan gida za ka yi bayan gidan ɗan kaɗan kuma ka yi ta yunƙuri ka kasa yi, zafi da yake sa ka je bayan gidan kana fitar da bayan gidan kubul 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 kubul. Ababe ga su huɗu zuwa biyar zuwa shida, idan ka kiyaye su ka rabu da basir. Kullum muna faɗa muku, shi magani yana amfani ne da doka da oda. Doka da oda. Me dokar magani? Quantity, adadi. Adadin da za a amfani da shi ya yi amfani a jikin ɗan adam, bai cutar da ɗan adam ba. Idan aka ce cokali ɗaya za ka yi amfani da magani, wanda ya baka maganin ya san abin da ya sa cokali ɗaya ce ka yi amfani da shi. Idan ka wuce cokali ɗaya, maimakon a samu waraka to sai a samu ɓarna, domin baka bi ƙa'idojin da aka yi magana a kan shi ba. Na farko na gaya muku cewa basir idan mutum yana da shi zai kiyayi man gyaɗa da duk nau'o'in man gyaɗa, controller wacece wacece. Idan kai kana son a yi maka amfani da man gyaɗa, za ka yi amfani da olive oil, man zaitun, wajen soya wani abu bai da cutarwa, sai ka yi amfani da manja. Basir bai son ti mai zafi wanda yake kama baki yake ƙona baki, za ka iya shan tinka da ɗan ɗumi. Basir bai son ruwa mai sanyi mai kankara na firij, za ka iya amfani da wato ruwa normal, ruwan sanyi. Basir bai son yaji ko barkono ko tarugu. Idan ka kiyaye waɗannan ababuwan za ka zauna lafiya, kuma cikinka zai zauna cikin lafiya. Ina fatan an fahimce ni. Wannan shi ne takaitaccen bayani da kuke ta tambaya akan abin da ya shafi basir. Me ya kamata mai basir ya riƙa amfani da shi, ya riƙa ma'amala da su koyaushe? Na farko shine ya zamanto watermelon ta zama maka kamar ruwa, kankana, a ce kullum za ka sha yankan kankana ɗaya zuwa biyu. Sai abin da ya shafi ganyayyaki, alayyaho, kokomba, kabeji, latas. Ya zamanto duk abincin da zaka ci kana amfani da wa'annan a cikin abubuwan cinka, to zaka zauna lafiya, zaka zauna lafiya. Cikinka zai samu walwala, cikinka zai samu wato iska mai rai wadda za ta riƙa fita. Duk abincin da zaka ci ya zamanto akwai ganye a ciki. Sannan ya zamanto kana yawan shan miyan kuka, ayayo, kuɓewa masu yauƙin nan. To waɗannan abubuwa su ya kamata mai basir ya mai da hankali a kansu.
To insha Allahu rabbi, in aka bada magani, to magani zai amfani. Idan ba abu wannan matakin ba, ko an sha magani ana nan gidan jiya, za ka iya samun sauƙi na ɗan lokaci kuma a dawo a ci gaba daga inda aka tsaya. So waɗannan su ne tambayoyin da kuke muka tsakuro muka baku ansa, domin tambayoyin sun taru sosai akan abin da ya shafi basir. Muna fatan Allah shi datar da mu. Ga kuma wanda yake buƙatar maganin basir ɗin da muka haɗa, to zai tuntuɓe mu a inda ake tuntuɓa. Allah ya sa mu dace, Allah ya warkar da mu, ya ba mu lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.